بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunnati wal Jama'a na garin Tsagero a cikin ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina. Muna tattaruwa a daidai wannan lokaci don tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na Musulunci. Muna yin karatu a littafin Muwaɗɗa, littafin babban malamin hadisin nan, malamin fikihu, Imamu Malik ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun je ƙarshen hadisi na 145. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na 146 a wani sabon littafin, shine Kitabu Salati, littafin sallah. Mun gama da Kitabun Dahara, littafin da ya magana akan tsarki. An gama tattauna matsalolin da suka shafi tsarki, yanzu kuma za a shiga matsaloli wanda suka shafi sallah. Sallah ibada ce daga cikin ibadun da Allah mai girma da ɗaukaka ya shar'anta, ya ɗora ma musulmai. Ana yin ta ta hanyar tsayuwa da ruku'u da sujjada da kuma karatun Alƙur'ani da zikirori a cikinta. Ita sallah ita ce rukuni na biyu a cikin rukunin Musulunci guda biyar. Ita ce take biye ma tauhidi. Bayan tauhidi a Musulunci sai sallah. To wannan kitab din, wanda shine kitab na uku, zai yi magana akan abin da ya shafi wannan ibada ta sallah. Babi na farko a cikin wannan kitab din, malam ya ce: babu ma ja a fin nida'i lissalati. Wannan babi zai yi magana akan abin da ya zo na shari'a ko na hukunce-hukunce ko na sunna fin nida'i, game da kiran sallah, lissalati, domin sallah. Ma'ana wannan babin zai magana akan kiran sallah. A shi kiran sallah ya tabbata Alƙur'ani kuma ya tabbata a sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna cewa Allah ya yi ambaci kiran sallah wuri biyu a cikin Alƙur'ani. Wuri na farko ya yi ishara ne zuwa ga kiran sallah na ranar Juma'a, na sallar Juma'a. Shi ne faɗin Allah ta'ala: idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati. Allah ya ce idan an yi kiran sallah na ranar Juma'a, ma'ana na sallar Juma'a. Kaga nan idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, kiran sallah ake magana. Wuri na biyu a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 58, Allah ya ce: wa idza nadaytum ila salati takhazuha huzwan wa la'iba, zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Nan ma Ibn Shihab ya ce ana magana akan kiran sallah ne. Da aka kiran sallah shari'a ne kuma tabbataccen aiki ne a Musulunci.
Cewa sallolin nan guda biyar wanda ake yi a rana, to idan lokacinsu ya zo ana yin kiran sallah don a sanar da mutane cewa lokacin sallah ya shigo, su shirya su taho masallaci don a yi sallah cikin jam'i. Malam ya ce haddafani Yahya an Malikin an Yahya ibn Sa'idin annahu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad arada an yattakhidha khashbataini yudrabu bihima liyajtami'a an-nasu lis-salati. Fa uriya Abdullahi ibn Zaid al-Ansari summa min bani al-Haris ibn al-Khazraj khashabataini fi an-nawm. Faqala inna hataini lanahawun mimma yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faqila ala tu'adhdhinuna lis-salati? Fata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina istayqadha fa dhakara lahu zalika fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil azan. Wannan hadisin Imamu Malik ya karɓo shi daga Yahya ibn Sa'id annahu qala, Yahya ibn Sa'id yake cewa, to a nan kun ga Yahya ibn Sa'id malamin Imamu Malik tabi'i ne, afwan, baya daga cikin tabi'ai, tabi'i ne, afwan, tabi'i ne. Yahya ibn Sa'id tabi'i ne. Kaga tunda tabi'i ne bai yi zamani da manzan Allah ba. To sai yake ce mana kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya kasance. Da haka nan wannan ruwaya ta cikin Muwadda ruwaya ce mursala, ruwaya ce mursala. Amma Imamu Tirmizi da Abu Dawud sun ruwaito ta da sanadinta. To shi Yahya ibn Sa'idin yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kad arada an yattakhidha khashbataini kuma annaqus wa huwa khashbatun dawilatun tudrabu bi khabshatin asgar minha fayakhruju minha sautun kama fil fathi wa ghairihi. To a nan Yahya ibn Sa'id yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kad arada an yattakhidha khashbataini, yayi nufin ya riki khashbataini, waɗansu katakai guda biyu ko azarori guda biyu, yudrabu bihima, a dinga dukan ɗaya saman ɗaya, liyajtami'an nasu lis-salati, dan mutane su tattaru ai sallah. A nan lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Makka ya koma Madina, a lokacin nan sai ya zamanto mutane sun yi yawa, musulmai sun yi yawa, sai ya zamanto lokacin sallah ba a iya gane shi saboda ba a kiran sallah, sai dai mutum ya kirdado ya taho masallaci. To wani lokaci wani sai ya taho da wuri ya zo ya zauna ya tajira sai zuwa can a zuwa ya sallah. Wani lokaci kuma wani ya zo sai ya iske an gama, saboda ai ba lokaci. To wannan ya sanya sahabbai suka dinga tattaunawa har dai manzan Allah ya nemi shawara a wurinsu cewa yaya kuke ganin za mu dinga sanar da junanmu lokacin sallah yayi, in lokacin sallah yayi? To waɗansu mutane a lokacin suka ba da shawara a ɗauki ƙaraurawa, kamar yadda Kiristoci suke kada ƙaraurawa a coci. In lokacin sallah ya sai a dinga kada ƙaraurawar nan. Idan mutane suka ji ƙaran ƙaraurawa sai su taho masallaci. To aka ce manzan Allah ya kyamaci wannan saboda harka ce ta Kiristoci.
Sai waɗansu suka ba da shawara, to me zai hana ba za a riƙi annaƙus ba, a ba naƙus ba, wannan ƙaho ko wani abu wanda za a dinga busawa, sai ya zamanto cewa idan aka busa wannan abin, mutane sai su tattawo masallaci, sai a haɗu, sai a yi sallah. Shi ma manzan Allah ya kyamaci wannan, saboda Yahudawa kusan haka suke yi. To har ma an ce waɗansu ba da shawara a dinga hura wuta a bakin masallaci. Idan da rana ne, mutane za su ga hayaki gefen masallaci sai su taho. Idan da daddare ne kamar yanzu, mutane za su ga haske. To sai manzan Allah duka bai karɓi wannan shawararin ba, sai aka bar maganar a haka. To da aka tafi gida, kamun gari ya waye, wannan sahabi ya mafarkin da za mu karanta a ciki. A wata ruwaya, kamar yadda ya zo a nan cikin Muwadda, bayan shawarorin da aka ba da, manzan Allah ya so ya ɗauki naƙus, shi ne ƙaraurawa, amma ba ƙaraurawa irin wannan wadda ake kaɗawa ba. Kamar yadda ya zo a wannan ruwayar, kashbataini, waɗansu katakai ne ko azaru guda biyu, ɗaya ƙarama ɗaya babba. To sai a dinga doka ƙaramar saman babbai, za ka ji tana fitar da sauti. To sai a dinga zagayawa cikin gari ana dokawa, mutane in suka ji wannan sai su taho masallaci. To da manzan Allah ya nufi ya ɗauki wannan, duk da baya so ɗin, amma tun da a lokacin ba wani abu wanda aka yadda da shi, sai manzan Allah ya ɗan karkata zuwa ga ɗaukar wannan don a ci gaba da amfani da shi. Shi ya sanya a nan yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kad arada, sai manzan Allah ya yi nufin an yattaki da khashbataini, ya riki waɗannan katakai guda biyu, ya dirbu bihima, a dinga doka ɗaya kan ɗaya, liyajtami annasu lissalati, dan mutane su tattara ai sallah. To an yi nufin yin hakan kamun da safe a ba da hukuncin da za a ba da. To a wannan daren fa'uriya Abdullahi ibn Zaidin al'ansari summa min banil Haris ibn Khazraj kashbataini fin naumi. A wannan daren fa'uriya Abdullahi ibn Zaid al'ansari, akwai wani sahabi ana ce mashi Abdullahi ibn Zaid al'ansari, summa bin banil Haris, ya fito daga banil Haris ibn Khazraj. Sai yana bacci sai ya yi mafarki. A mafarkin sai aka nuna masa kashbataini fin naumi, waɗannan azarun guda biyu a cikin bacci a hannun wani mutum yana riƙe da su. Faƙala, sai ya ce, inna hataini lanahawun mimma yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan azarun guda biyu sun yi kama da abin da manzan Allah yake nufin ya riƙa don kiran mutane zuwa sallah. Mun fahimta? Faƙila, sai aka ce mashi, ala tu'azzinuna lis-salati? Ba sai kun yi amfani da wannan ba, me ya sanya ba za ku dinga yin kiran sallah ba? A wata ruwaya ya ga wannan abu ne a hannun wani mutum, to sai ya bi shi don ya karɓo abin ya kawo manzan Allah. Wannan mutumin sai ya ruga, to sai ya bi shi, suka yi ta zagaye-zagaye, su shiga nan su shiga nan, zuwa can wannan mutumin sai ya ce, wai kai, bin me kake min? Sai ya ce, wannan abin na hannunka nike so in karɓa. Me za ka yi da shi? Sai ya ce, zan kai wa manzan Allah ne a dinga busa shi ana kiran sallah da shi. Sai ya ce, bari in gwada maka wanda ya fi wannan alkhairi. Sai ya karanta mai yadda ake kiran sallah a mafarkin. Kun fahimta? To da ya gaji wannan, sai Allah ya sa ya hardace. Gari na wayewa sai ya zo wajen manzan Allah Sai yake ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa jiya ka ji mafarkin da ne. Sai manzan Allah ya ce inna hala ru'ya haqqun, wannan mafarkin naka gaskiya ne, ka ji asalin kiran sallah a musulunci. Da haka sai aka ce mashi ala tu'azzinuna lis-salati, ba za ku dinga kiran sallah a sallah ba? Sai nan sai aka karantar da shi yadda ake kiran sallah ɗin nan. Da gari ya waye, fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hinasta kaza, yana farkawa sai ya tafi wajen manzon Allah. Fa zakara lahu zalika, ya gaya masa abin da ya faru. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil azani, sai manzon Allah ya karɓa ya ce to wannan abin ya zama kiran sallar mu, ya zama kiran sallar mu. Da ya karanta wa manzan Allah lafuzzan kiran sallah din, sai manzan Allah ya ce mashi to Bilalu ya fi ka sauti mai daɗi, je ka koya mashi. Sai ya je ya koya masa na Bilal kiran sallah din. Nan take Bilal ya hardace shi. Sallah ta gaba na zuwa sai aka fara kiran sallah. Bilalu ya hau manara ya kiran sallah. To an ce sai na Umar yana gida sai ya ji wannan kiran sallar, sai gashi ya rugo da gudu daga gida yana sauri. Ya zo ya ce wa manzan Allah, wallahi ni ma jiya na yi irin wannan mafarkin. So kaga mutum biyu suka yi mafarkin kiran sallah, sai na Umar da kuma shi wannan Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi al-Ansari, shi ma ya yi wannan mafarkin. Da suka yi mafarkin suka kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya karɓe shi sai ya zama kiran sallah. Wannan ya faru shekara ta farko bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. To tun daga nan kiran sallah ya zama shari'a. In asuba ta zo za a yi, in azhar ta zo za a yi, in la'asar ta zo za a yi, in magrib ta zo za a yi, in isha'i ta zo za a yi. Shi ne ake yi sai mutane su ji, sai su gane lokacin sallah ya shigo, sai su shirya su tafi masallaci. Tun ana yi da baki har zamani ya kawo ci gaba, yanzu kun ga da lasifika ake. Malamai suka ce yi da lasifika bai saba ma shari'a ba, domin shi kiran sallar dama ana son a ji ne. Shi ya sanya ma shi ladani ake so ya zama mai sauti, yadda in ya kwala kiran sallah zai tafi nesa. To sai ga lasifika ta zo, kaga ta rage masa aiki. Idan ya ɗauka ya yi duk garin nan sai a ci. To kaga ya rage aiki, shi ya sanya sai malamai suka ce babu laifi a iya amfani da ita. To wannan shine asalin kiran sallah, haka ake yin sa duk lokacin da sallah ta zo, haka kuma za a ci gaba da yi har zuwa duniya ta tashi. Allah ya shirya da mu. Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Ata ibn Yazid al-Laisi an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'azzin. Imam Malik ya karbo wannan hadisin daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma ya karbo daga Ata ibn Yazid al-Laisi an Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma ya karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumun nidaa, idan kun ji kiran sallah, annidaa nan kiran sallah, idan kun ji kiran sallah ana yi, manzala ya ce faqulu mithla ma yaqulu almu'azzin, ku faɗi irin abin da almu'azzin ladan yake faɗa, ku faɗi irin abin da yake faɗa, ma'ana ku maimaita irin abin da yake faɗa a lokacin da yake kiran sallar shi. Idan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, to kuma sai ku ce Allahu akbar Allahu akbar. Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, Kuma ku ce ashhadu an la ilaha illallah. Idan ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma ku ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mun fahimta? Ku yi ta yi har zuwa ƙarshen kiran sallah. Wannan shine ladabi na sauraren kiran sallah. Da zarar ka ji kiran sallah, to ana son ka ci gaba da maimaita abin da ladan yake faɗa. Shi ladan yana yi ne don mutane su ji, kai kuma ba don mutane su ji kake yi ba, kana yi ne don bin manzan Allah, tunda manzan Allah ya ce ai da haka za ka yi ba da ƙarfi ba. Domin idan aka ce kowa ya yi da ƙarfi, to sai a ruɗa mutane. To shi yasa wanda zai bi sai ya bi ba tare da ya ɗaga sauti ba. Zahirin wannan hadisin ya nuna mana za ka faɗi irin abin da ladan yake faɗa fi jami'il kalimat, a duka kalmomin da ya faɗa. Sai dai akwai hadisin Sayyidina Umar ɗan Khattabi da Sayyidina Muawiya, yana cikin Bukhari. Wannan hadisin ya nuna cewa banda hayya alal sala da kuma hayya alal fala, su ba a maimaita su. Sai dai madadin a maimaita su, su za a ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ka biyo ladan yana yi yana yi, da ya zo ya ce hayya alal sala, to kai maimakon ka ce hayya alal salati sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya alal falah sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Amma idan ya fita daga su, sai ka koma kana faɗar abin da yake faɗa. Mun fahimta? To wannan duk lokacin da ka ji kiran sallah haka ake so kai. Sai dai a nan malamai suna cewa banda kiran sallar asuba na farko, domin shi ba kiran sallah ba ne. Banda kiran sallar juma'a na farko, wanda ake ce ma kiran wanka ake ce mashi ko, to shi ma banda shi, saboda waɗannan guda biyun ba kiran sallah ba ne ba. Su ba sa shelanta lokaci ya shigo a zuwa a yi sallah. Kaga shi kiran sallah na farko ma na asuba kafin alfijir da ke to ake yin sa. Ashe kaga ba sanar da lokaci yake ba, shi cewa yake a tashi. A kiran sallah na ranar juma'a kiran wanka ma ake ce mashi, ba cewa ake a taho ba, a tashi a shirya a yi wanka a taho masallaci. To banda waɗannan kiran sallan guda biyu, sauran za ka maimaita abin da ladan yake faɗa, banda hayya alal salati, banda hayya alal fala. Su a madadin a maimaita su za a ce la haula wala quwwata illa billah. Mun fahimci wannan? To a nan akwai wata matsala. Matsala ta farko wadda za mu tattauna, shi mai kiran sallah, wanda yake kiran sallah ɗin, shi zai maimaita abin da ya faɗa ko ba zai maimaita ba? Na mai kiran sallah zai maimaita ko ba zai maimaita ba? Na shi ladan, saboda me? Yawwa, idza sami'tumun nida, idan an ji, kaga ba da ladan ake ba. Mun fahimci wannan? Kaga ba da shi ake ba. Da wa ake? Da wanda ya ji kiran sallah. To wannan ne ya sanya idan ladan ya ƙara kiran sallah, wannan Allahumma rabba hazihi da'wati tammat was-salatul qa'ima har zuwa ƙarshe, abubuwan da ake faɗa na zikiri da addu'o'i, ladan zai yi su ko ba zai yi su ba? Kun ce ba zai maimaita ba, wannan mun yadda. To sauran addu'o'in da ake ɗin nan in an gama kiran sallah, zai yi su ko ba zai yi ba? Na? Saboda me zai mai dalilin cewa zai yi din?
Na? Su ma ba zai yi ba sai ya shiru.
Wala abin da ya sa Saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka ƙare kiran sallah, duk wanda ya yi mana wannan addu'a ya zan cece shi a ranar alkiyama.
Eh.
Malam ladan ai shi ma yana son, Yana son shi ma
Yana? Yana so, amma son shi ba shi ke wanda zai yi ba. Magana uku malamai suka yi. Wasu malamai suka ce zai yi. Wasu malamai suka ce zai yi amma a asirce. Wannan su ne jumhurin malamai. Zai yi amma sirra. Da haka yana daga cikin kuskuren kiran sallah wannan yin su a bayyane. Wani ta laspika ma za ka ji ya gaba yana Allahumma rabba hazihi da'awati tamma, shi ladan nan. Wannan kuskure ne. Waɗanda suka ce zai yi sun ce a asirce zai yi. To waɗansu malaman ma kuma suna ganin shi baya cikin wanda za su yi, saboda wannan hadisin cewa idza sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'azzin. Da haka shi baya ciki. To idan bai yi ba yayi, in yayi kuma lafiya lau, sai dai in zai yi din to ya ƙoƙari yayi sa a asirce, kada yi sa a bayyane. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin ladubba wanda ake son musulmi ya lizimta a lokacin kiran sallah. Akwai ladubba da an fara kiran sallah, akwai ladubban da ake so ka bi. To wannan yana ɗaya daga cikin shine maimaita abin da shi almu'azzin yake faɗa ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshe, in ban da hayya ala salati da hayya ala fala. To bayan su akwai sauran ladubba, na daga ciki roƙa wa manzan Allah alwasila, shine kai wannan addu'a: Allahumma rabba hazihi da'wati tammat was-salatul qa'ima ati Muhammad alwasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adtahu. Ne yake tsayawa innaka la tukhliful mi'ad bai inganta ba. To kaga da ka tsaya nan yanzu ka roƙa wa manzan Allah alwasila. Manzan Allah ce duk wanda ya roƙa min alwasila bayan ƙara kiran sallah, halat lahu shafa'ati yawmal qiyamati, ce ceto na ya halatta akan sa ranar alkiyama. To kaga bayan wannan akwai mi? Akwai yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula. Sannan bayan nan akwai addu'o'i. Manzo Allah a hadisin Ummu Salama yana cewa addu'ar da aka yi, za mu zo ma makaranta hadisin yanzu, addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da ikama maqbul, Allah yana karɓarta. To mun ji wannan. To mas'ala ta biyu, wannan hukuncin ya shafi ikama ko bai shafi ikama ba? Na maimaitawa din. Mun je yanzu a kiran sallah ga nassi. To in ana ikama fa, za ka maimaita abin da mai ikama yake faɗa ko ba za ka maimaita ba idan ana ikama? Na'am, saboda me? Na'am? Yana mi? Eh. A ikama ma ana ce mata al'azan, ita ma ana ce mata kiran sallah. Jawabi ya bambancin su da kiran sallah? A iri ɗaya ne. Ana ce mata al'azan. Manzo Allah hadisi ya ce bayyana kulli azanaini salatu, tsakanin kiran sallah biyu akwai nafila. Suka ce kiran sallah na farko shine kiran sallah ɗin, na biyu iqama, sai ya kira ta da al'azan. Ta shiga ciki ko bata shiga ba? Na? Idza sami'tumun nidaa faqulu misla ma yaqulu al-mu'azzin. To a nan ma magana biyu malamai suka yi. Waɗansu malamai suka ce ta shiga saboda ita ma al'azan ce. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, Kiran sallah daban, iqama daban. Hadisi kuma da ya zo kiran sallah ya ce, da aka iqama ba ta shiga ciki ba. Da haka lokacin da ake iqama ba za ka maimaita ba. Mun fahimci wannan? Amma malaman da suka ce za ka maimaita, har ma suka ce amma in an zo wajen ƙadiƙamacin sala to ba za ka maimaita ba, sai dai ka ce a ƙama hallahu wa dama. Hadisi ne da ifi, bai inganta ba. Da haka koda za ka maimaita din, in an zo wajen ƙadiƙamacin sala sai dai ka maimaita abin da aka faɗa. Wannan idan kun lura babu wani hadisi sarihi wanda ya zo ya faɗi yadda za a yi. Shi yasa duka manganin guda biyu suna da ƙarfi, duk wanda ka ɗauka ya yi, in ka maimaita ya yi, in baka maimaita ba ya yi. Saboda directly ba wani hadisi wanda ya zo ce ga yadda za a yi ana iƙama. Mun fahimci wannan? To, qala wa haddathani an Malikin an Sumai maula Abi Bakar ibn Abdurrahman an Abi Salihin as-Sammani an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala law ya'lamu an-nasu ma fin nida'i was-saffil awwali summa lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, walau ya'lamuna ma fit tahjiri lastabaqu ilayhi, walau ya'lamuna ma fil atmati was-subhi la atawhuma walau habwan. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Sumai maula Abi Bakar ibn Abdurrahman, shi kuma ya karɓo daga Abi Salihin As-Sammani an Abi Hurairata, ya karɓo daga malaminsa Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, Abu Huraira ya ce manzan Allah ya ce lau ya alamun nasu ma fin nida'i wasaffil awwali. Manzan Allah ce da a ce mutane sun san lada da falala da ke cikin annida, kiran sallah, wasaffil awwal, da kuma sahun farko ɗin nan lokacin da za a yi sallah. Da mutane sun san ladar da ake ba mai kiran sallah in ya kira, da mutane sun san ladar da ake ba wanda aka yi sallah yana sahun farko, summa lam yajidu, sannan kuma ya zamanto ba za ka samu kiran sallan ba, ba za ka samu sahun farko ba, illa an yastahimu, a ce sai an yi ƙura'a, lastahamu, da mutane sun yadda a yi ƙura'a ɗin. Kun fahimci maganar manzan Allah? Wai da mutane sun san ladar da ake ba da nan sahun farko ɗin nan, kuma ya zamanto ba za ka samu sahun farkon ba sai an yi ƙura'a, da mutane sun yadda a yi ƙura'a ne. Da a ce mutane za a zo sallah mutum 100 su zo, kowa ya ce sahun farko yake so, a ce to ku tsaya ya ƙura'a, da mutane sun yadda a yi ƙura'a ɗin, wanda ya ɗauka ya ce ya hau. Amma idan ba haka ba kowa zai ce nan zai sallah, da an sallah da ake ba da. Kun fahimci wannan? Aka kaddara yanzu misali a ba da sanarwa yanzu a ce duk wanda ya yi sallah sahun farko gobe da asuba za a ba shi miliyan 3. Za a yi ƙura ko ba za a yi ƙura ba? Eh? Kaga waɗansu malam za su kwana ko? Eh? To ladar da za ke ba da ta fi miliyan 3. To mutane ban san ladar ba ne ba, amma sun san miliyan 3, shi yasa ka ji ana cewa ban san ladar ba amma sun san miliyan 3. To da an san ladai, da wannan sahun farkon gobe sai an yi ƙura'a za a haushi. Ina yadda da kai ko 500 aka ce wani zai zo. Lokacin akwai wani bawan Allah Idan yana gida, musamman sallah asuba, to dama da an gama sallah da jika yake zuwa dama. Da ana sallamewa sai ya ce a kulle ƙofofin masallacin, sai a kulle ƙofa, sai ya ɗauko jikan shi sai ya bi sau daga tsawon farko zai fara ya taho. 5,000 5,000 ce dama an sanya cikin envelope, haka zai dinga ba da har sai ya je sahun ƙarshe. Amma ko kun kai ku nawa ne a waje, ba ruwan shi da ku na ciki. To masallacin ba a makara, saboda wani ma ba unguwa yake ba, daga can wata unguwa zai taho. To sai dai matsalar da ake samu shi ne wani lokaci sai an zo an cika, sai a ce Alhaji baya na yayi tafiya. Kaga faman kana da hijiratuhu da duniya yusibuha, idan 5,000 ya zo to shi ke da ba lada ba 5,000. In kawo da ba da Allah ya zo to ba 5,000, amma yana da lada. Allah ya sa mu dace. Dan adam yana son duniya. To kaga abin da manzan Allah yake cewa, da mutane sun san ladar da ake ba da. To amma a nan wajen kiran sallah ba wai ana nufin duk in za a kira sallah ba sai an yi ƙura'a. Na abin da suke cewa malamai, idan ladan ya zama vacant, office ɗin ladan ya zama babu shi, za a sa sabon ladan, ko an gina sabon masallaci za a sa ladan. To da mutane sun san ladar da ake badawa, kowa zai zo ce shi zai ladanci. Ƙarshe sai an yi ƙura'a sannan a samu ladan. Kun fahimta? To amma to da an riga an naɗa shi shikenan. Kuma yanzu a kira sallah isha ba za ka zo ka ce a yi ƙura'a ba, ba wanda za a yi ma ƙura'a, ladan kawai shi zai kira sallah. Amma idan farko ne, to sai an yi ƙura'a. Wannan hadisin kuma malamai suna cewa, kamar yadda Zurkani ya kawo a sharhin Muwadda, sahabbai sun yi aiki da shi, sun yi ƙura'a kan kiran sallah. Lokacin da aka tafi yaƙin Ƙadisiyya, lokacin Sa'ad ibn Abi Waqqas shine komanda, sai ya zaman to ladanin su in za a yi sallah nan, tunda ko a filin yaƙi ne ana kiran sallah, to sai ya zaman to ladanin an ji masa rauni, bai iya kiran sallah. Sai aka zo za a saka wani sabon ladan wanda zai dinga kiran sallah. Mutane kowa ya taso ce shi za a ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce to sai dai ai ƙura'a, dama manzon Allah ya ce da mutane sun san abin da ake ba da na lada da sai an yi ƙura'a, to ku zo a yi ƙura'a. Sai aka yi ƙura'a, sai wani bawan Allah ya ci, sai aka ce shine lada. To amma ka ga mu yanzu